Matsayinku na wato masana harkokin siyasa da kuma lissafinta ita karan kanta siyasar, ya kake hangen yanayin zaɓen 2023 mai zuwa?
To, na farko, a yanzu a yadda al'amura suke tafiya, akwai abin da Allah ya nuna wa ɗan adam na zahiri. Da zahiri da baɗini duka gaba ɗayansu na Allah ne. Amma a yadda zahirin abu ya fito da yadda alƙaluma suke tafiya na siyasa, magana ta lillahi wa rasuli, jam'iyyar mu ta APC mun rasa damammaki da yawa. Ba za mu iya kafa gwamnati a jihohi ba, ba za mu iya kafa gwamnatin tsakiya ba, in dai al'umman nan da ake mulka daga kowace zone da muke da shi guda shida a Najeriya, 'yan Najeriya talaka tsakanin Musulmai da Kirista da dukkanin wasu yare wanda ake mulka a yanzu, magana ta gaskiya, jam'iyyar mu ta APC mun rasa damammaki a 100 mun rasa kusan 97. Uku ce kawai ta rage mana, ukun shine ita gwamnati kawai, ita ce abin da ya rage mana kenan. Amma magana goyon bayan mutane tun daga sama har ƙasa, ba mu da goyon al'umma waɗanda za su iya fitowa su zaɓe. Bisa alƙawarurruka da muka ɗauka daban-daban daban-daban daban, babu wanda muka iya cikawa. Asali ma rayuwar talakawan sai komawa baya ta yi, muka daɗa sa su a cikin musifa. Saɓanin da sun ma yadda a dawo musu da da akan yanzu yadda suke ciki. Kaga ko musifa ta kai musifa.
To, a matsayinku na masana lissafi, shin ya kake hangen sauran jihohi? Misali, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC da na PDP da sauran jam'iyyu, shin kamar jihohi nawa za su iya ci kowannensu a hasashen da kuka yi?
To, a matsayinmu na masanin harkokin siyasa wanda muka fara ta ba tun yau ba, analysis ɗin da ake fitarwa, wannan abu ne wanda yake na zahiri. Kamar yadda na faɗa a baya, zahiri da baɗini na Allah ne, Allah ne ya san me za a yi yanzu, shi ya san me za a yi gobe, shi ya san me za a yi jibi. Amma dai a kintace, a hasashe, magana ta lillahi wa rasuli, APC ba za ta iya cin Kano ba. PDP ba za ta iya cin Kano ba. Amma PDP za ta ci Sokoto, za ta ci Kebbi, za ta ci Kaduna, za ta ci Zamfara, za ta ci Jigawa, za ta ci Katsina, za ta ci Kogi, za ta ci Niger. Kana fahimta ta? Duka South South, tun daga kan wannan rigimar da Wike ike, duka jihar South South PDP za ta ci. Atiku zai ci. Amma ba zai ci Kano ba. Rabi'u Musa Kwankwaso tabbas zai ci Kano tun daga kan takarar shugaban ƙasa har gwamnansa. Abba Gida Gida zai ci gwamna a Kano. Amma maganar jam'iyyar PDP za ta ci Benue, za ta ci Kogi, za ta ci Taraba, za ta ci Bauchi, zai ci Adamawa.
To, kamar a ɓangaren jam'iyyar APC, wato ɗan takarar ku na jam'iyyar APC, shi kamar jihohi nawa kenan ake hasashen zai iya lashe su?
Zai ci Lagos. Tabbas zai ci Lagos, zai ci Osun, zai ci Ogun. Jihohin nan guda shida tabbas zai ci su. Shi kuma Atiku, duka 25% ɗin da doka ƙasa ta ce a samu, Atiku zai samu a nan gurin.
To, muna godiya.
Wannan tabbas zai samu. Amma akwai wani abu guda ɗaya wanda ya kamata mutane su gane. Tinubu, maganar da ake yi shine matsalarsa, babban matsalarsa shine gwamnonin jam'iyyar APC. Shine matsalar Tinubu, gwamnonin jam'iyyar APC. Mu yanzu a nan Kano in ka ɗauka, a Kaduna in ka ɗauka, talaka wanda zai je idan ƙuri'a baya tare da Nasiru El Rufai. A Kano in ka ɗauka, talaka wanda zai je dangwala ƙuri'a baya tare da Ganduje. A Katsina ba sa tare da Masari. A Kebbi ba sa tare da gwamnan Kebbi. A Zamfara ba sa tare. Duka in ka je jihohin nan, duka gwamnoni su ne matsalarsu. Ka fahimce ni? Amma ina so in tabbatar ma Atiku in nan guraren zai ci tabbas. Sannan Kwankwaso zai rage wa APC ƙuri'a. Ya kamata mutane su sani fa, Kwankwaso ba PDP zai rage wa ƙuri'a ba. APC zai rage wa ƙuri'a Kwankwaso.